Bayan kammala rawar ƙoroso daga 'yan ƙoroso na jihar Kano, sai kuma mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya taso ya kuma fara jawabinsa kamar haka.
Muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara mu a wannan guri domin wannan babban taro wanda a yau gwamnatin jihar Kano da haɗin gwiwar sarakuna da shugabanni na al'adun gargajiya, har ma da malamanmu, duka mun haɗu a wannan guri domin farfaɗo da bukunkuna na al'adun gargajiya wanda a Hausa ake kira kalankuwa.
Ala ka bari mana, ni ma aiki nake yi fa, ba wai tsaye kawai nake To ya kake takura?
Wannan rana ta shiga tarihin jihar Kano saboda ita ce rana ta farko wacce aka dawo da wannan wato biki wanda iyaye, kakanni da kakanni da iyaye duka a baya suka shigo da shi, wanda yake haɗa kawunan al'ummar jihar Kano kuma yake kawo annashuwa da walwala al'umma, wanda a shekaru da suka wuce aka dakatar da wannan, aka kusan share wannan al'ada tamu mai albarka. Yau cikin ikon Allah mun dawo da wannan biki na kalankuwa, wanda mun haɗo dukkan shugabanni da kuma masu wato al'adu kala-kala, wanda in Allah ya daga wannan rana har illa ma sha Allahu mun ci gaba da yin wannan abubuwa kenan shekara da shekara. Muna gode wa duka wanda suka samu halatta, musamman sarakunanmu da kuma 'yan kwamiti wanda ba dare ba rana suka zauna aka dinga shawarwari na yadda za a gudanar da wannan wasanni na kalankuwa cikin Hausa mai albarka. Muna gode wa manyan bakinmu da suka zo, manyan wakilan ƙasashen duniya da kuma sauran manyan mutane wanda cikin ikon Allah suka zo su taya mu wannan taro mai albarka. Manyan mutane, mai martaba sarki, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam, mataimakin gwamna, da wakilin ambasadoji da sauran mutane sun yi jawabi, wanda wannan jawabi in Allah ya yarda za a buga shi, za a raba wa mutane domin ya dinga tuna mana irin abubuwan da muka zo wannan guri mu yi a wannan. Muna fata za a zauna, musamman ƙananan hukumomi 44 da suka zo da mutane wanda za su nuna abubuwa na gargajiya da kuma kaɗe-kaɗe da raye-raye wanda ake yi duk shekara wanda aka daina. Muna fata ciyamomi za su tsaya a tabbatar da cewa an yi shi cikin wannan kwanaki 3 wanda a yau muka buɗe. Gobe in Allah ya yarda za a zo, za a ci gaba da wannan taro, kuma ranar Litinin za mu yi bikin rufe shi wanda za su kawo mana wato taswili na me ya kamata yi. Da sunan Allah mai jin kai mai rahama, kuma a wannan lokaci nake buɗe wannan wato biki na al'adun gargajiya na jihar Kano wanda ake cewa kalankuwa. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wataala ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Da kammala jawabin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, sai kuma ya karɓi shaidar girmamawa domin irin gudunmawar da yake bayarwa wajen raya al'adun gargajiya daga ƙungiyar UNESCO.
To, a daidai wannan gaba muke gayyata mai martaba Sarkin Kano da kuma mataimakin gwamna, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da sauran sarakuna guda huɗu su hau nan podium da mataimakin gwamna da kuma His Excellency the Ambassador of Rwanda. Taking one side. His Highness the Emirs of Kano, Rano, Karaye, Gaya, His Excellency the Deputy Governor, His Excellency the Ambassador of Rwanda, and representative of the Ambassador of Egypt, the representative of Ambassador of Egypt, representative of the Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly.
To ga shi dai manyan baƙin da aka gayyata da kuma sarakunan da suka halarci wannan guri suna ta hawa wannan mumbari domin taya mai girma gwamnan jihar Kano karɓar wannan, domin taya mai girma gwamnan jihar Kano karɓar wannan karramawa da aka yi masa, inda za mu ga kusan dukkaninsu a yanzu haka sun hau wannan guri. To an ce da farawa da iyawa, gashi nan al'umma sai ɗaukan hotuna ake yi, kuma mai girma gwamnan jihar Kano yana ta ɗaukan hoto. To a halin yanzu ina ga mai girma Sarkin Gaya nan shi ma ya iso wannan guri, zai hau wannan wato ainihin mumbari. Har yanzu dai kuna tare da gidan talabijin na Bakandamiya, inda ake kawo muku wannan wato ainihin wannan bikin raya al'adun gargajiya wanda aka fi sani da kalankuwa, kai tsaye daga filin baje koli da ke jihar Kano wanda gwamnatin jihar Kano ta shirya. Ga kuma mai martaba Sarkin Rano nan shi ma ya iso wannan guri. Alhamdulillahi, al'umma suna cike da farin ciki da murna ganin shugabanninsu kuma suna raya al'adunsu. To har yanzu dai ana ta kiran manyan baƙi waɗanda ake ganin sun cancanta da su tsaya a wannan guri domin taya mai girma gwamnan jihar Kano murnar wannan shaidar girmamawa da za a bashi. Guri ya yi guri, taro ya yi taro. To ga mai girma gwamna nan ya karɓi wannan shaidar girmamawa ko shaidar karramawa, inda aka wato ainihin ci gaba da ɗaukan hotuna, ga kuma baƙi nan suna sauka daga kan wannan mumbari. Bayan kammala karɓar wannan shaidar karramawa, sai kuma al'umma suka shiga baje kolin hikimomi, dabaru, sana'o'insu na gargajiya. Kowa yana cewa wane wane. Wannan duka 'yan masarautar wato ainihin Gaya ne, ga kuma Sarkin Gaya ne a zaune, inda ake kai masa kirari, kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, inda kowa yake nuna irin gwanintarsa. Ga mai kakaki nan yana busawa, nan kuma mai algaita ne yake ta faman busa algaita a gaban mai martaba sarki. To ana cikin haka kuma ga wasu nan sun zo da wani abu, ina ga kwalaba ce aka farfasa, sun zo su nuna wa mai martaba irin tasu bajintar da kuma baiwar da Allah ya musu.
Gashi nan suna tattakawa da ƙafa, kai kai kai, wani ma ya ɗauka yana ta zubawa a jikinsa, yana murza kwalbar kuma ba tare da ta yi masa komai ba. Wannan kam wani abu ne na bajinta wanda aka san Malam Bahaushe da irinsu. Ga wani nan ma ya ɗauki wato ainihin ita kwalbar ya tauna ta kuma ya miƙe lafiya ƙalau. Gashi nan shi ma wanda ya tuɓe ɗin ya wato ainihin tauna kwalbar. Kowa dai yana ƙoƙarin ya nuna irin baiwarsa da kuma bajintar da Allah ya bashi.
Kai, wannan jini ne? Wanzamai ne ko?
Waɗannan kuma wasu ne su kuma da suke wani irin wasa wanda ake kiransu 'yan saran kai. Wato mutane ne suke tafiya da manya-manyan makamai, takobi, manya-manyan wuƙaƙe, suke sarawa a kansu kamar yadda za ku gani. Gashi nan kuna kallo suna sarawa a kansu, jini yana fita yana ɓata jikinsu, amma ko a jikinsu. Wannan ma wata baiwa ce wanda idan ba a gurin Malam Bahaushe ba, ba na jin akwai wasu ƙabilu da suke da irin waɗannan siddabaru zan ce ko kuwa baiwa. To gashi nan suna ta ƙoƙarin nuna irin baiwarsu a gurin mai martaba Sarkin Gaya, inda ga dukkanin alamu an taso kenan, mai martaba sarki za a fita kuma koma fada. To nan kuma wani bawan Allah ne da muka haɗu da shi, gashi nan shi kuma ƙaya, ƙaya dai da kuka sani, ƙaya ga ta nan yana ɓalla, yana tonawa, yana cinye abarsa lafiya lau, hukumar layi. Sannan kuma ya sami marmara, wanda ya san marmara, irin marmara da ake ciko da ita ko kuma ake gini da ita, ga ta nan ita ma ya taune kayansa, ya cinye abinsa ba tare da komai ya same shi ba. Gashi nan kuma ya tauna kwalba, ya wato ainihin gugutsutsura ta, ya taune ya cinye abarsa ba tare da wani abu ya same shi ba. Har tambayarsa ne ko wannan abun yana ɗan wato cuta masa, yana cutar da shi.
To kamar wane irin magani da magani kake bayarwa?
To wannan shine sarkin magani na ƙaramar hukumar Gwarzo. Gashi nan kuma yana ta bayanan irin baiwar da Allah ya masa. Idan mun lura da kyau, a bayansa akwai wasu mutane ga su nan su uku, wanda dukkaninsu su ma a shirye suke su ba da irin tasu gudunmawar su nuna bajinta, wanda wanzamai ne. To kun gani yadda yake yanka wannan sharɓeɓiyar wuƙa a leɓensa, ya yanka a wuyansa, ya yanka a leɓensa. Subhanallah, subhanallah. To amma dai gashi nan lafiya ƙalau, ana ta yin wasa lafiya lau. To ga wata bajinta nan da zai gwada mana. To subhanallah, gashi kuma ya kunna wuta. A'a, to la haula wala quwwata, ya lunƙuma ta a baki ya shanye. Ya salamu, au hukumar lahi. Wannan gashi ya wutar gaba ɗaya ya jefa ta a baki, ya kuma ɓata ransa, ba abin da ya same shi. To ga ɗan uwansa nan shi kuma da zabira. Duk wanda ya san zabira, askar da wanzamai suke yin aski da ita, ya san cewar aska ce wadda ba ta wasa ba, aska ce wadda ko yaya ta taɓa mutum to za ta yi masa mummunan rauni. Amma ku kalla ku gani irin yadda yake danna ta da ƙarfi a fuskarsa, yana yankawa a wuyansa, ta ƙeyarsa, ya biyo ta wajen idonsa. Ai ya salam, ya kuma lasa ya yanka harshensa. To lallai aiki sai mai shi. Ya sa haula wala quwwata. To gashi nan yadda yake sa askar yake murza ta a cikin wato ainihin bakinsa, wanda duk wanda ya yi hakan lallai za mu tabbatar cewar harshensa ya gama yanyankewa, sai dai mu ga ya zubar da diddigin harshensa. Amma dai shi gashi nan lafiya ƙalau ya ci gaba da wasansa.
'Yan kallo lafiya, 'yan wasa lafiya. Kai, lallai wanzamai kuna da abin al'ajabi, kuna kuma da abubuwa na siddabaru daban-daban wanda kuke iya ƙayatar da mutane da shi. Lallai Bahaushe Allah ya masa albarka, Allah ya masa hikima, Allah ya masa dabara a wajen sana'o'insu. To ga ɗan uwansa nan shi ma. To bari mu gani, gashi nan dai yana ta nasa siddabarin. To ko me zai fito da shi? Masu kallon mu, mu ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Bakandamiya domin kallon irin wannan baje koli na al'adun Bahaushe, inda ga wanzamai nan suna nuna irin tasu al'adar, suna kuma ƙayatar da mutane da wasanni wanda za su sha mamaki. To gashi nan magi kawai yake ɗebowa, tunda ya nuna mana hular ba komai. Gashi nan yanzu a ciki yana ta ɗebo magi yana watsa wa al'umma, kuma shi ma ya jefa abinsa a baki ya cinye. Lallai aiki sai mai shi, gado sai ɗan gado. Wannan al'amari kam na rasa ma ni ta inda zan muku bayaninsa. To ga shi ɗayan nan shi ma ya zo da wani igiya ce dai nake ga ya yanka ta, ga ta nan ya raba ta biyu, ya kuma yi tofi ya sa ta a bakinsa ya mummurza ta. Subhanallah. To take igiyar ta koma ta haɗe, muna kallo dai ya yanka. To wannan kuma ya jefa wani tsumma ne, kai, yana jefa tsumman sai ga tsumman ya zama wannan ƙarfen. Lallai gado sai ɗan gado, wannan al'amari ya ƙayatar da mutane ƙwarai da gaske, kuma mutane sun ji daɗin kallon wannan wasa. Da fatan kuma masu kallon mu na masu kallon gidan talabijin na Bakandamiya kun ji daɗin wannan. To ga mu a wata rumfa wanda suka kawo kayayyaki kamar na fata, da alama dai dukawa ne masu yin aikin dukanci ko, amma dai bari mu ji daga bakin su.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai sunana Sani Lawan Darma. Wayannan kayayyaki da muka kawo wayansu aikin fata ne, wayansu ababaɗan wuya ne. Aiki wayannan ana yin su ne da fata, wayansu ana yin su da fatar, akwai wallet wanda ake yi da fatar mesa, fatar maciji, sannan akwai takalma ita ma da ake yin fata da ake yi da fatar akuya haka. Su ma wayannan matasan ana yin su da fatar akuya, duk da su ake wayannan matasan.
To masu kallon mu, ga mu a rumfar ƙaramar hukumar Wudil kenan, inda suka kawo kayayyakin abinci na gargajiya.
Maka murna da zuwa, kuma ko muna maraba da ka tarye mu. Saboda haka me kake so na ƙarin bayani?
Ga wannan bikin baje kolin kayayyakin al'adu na gargajiya da kuka halatta, me kuka zo mana da shi?
To na farko dai mun zo da nono, mun zo da gwaɓe, mun zo da gwaɗoso.
Na'am.
Yawa.
Misali idan muka ce mun san mafi yawa al'umma sun san menene nono, amma menene gwaɓe da kika faɗa?
Eh to shi gwaɓe kamar yadda ka tambaye ni zan iya baka amsa.
Na'am.
Shi ma kamar kutankacin fura ne, amma kuma ba fura ba ne ba, domin duk mahaɗinsu iri ɗaya ne, kurin gurin sarrafa shi da haɗa shi ne ba iri ɗaya ba. Saboda shi gwaɓe in an tashi kamar hatsi da gero ne da aka samu, idan ka samu geronka kamar haka za ka surfa, sai ka wanke, sai ka kai niƙa, ka ɗibi sabarin kuma ka dafa a tukunya. Idan ruwa ya tafasa, wannan garin shi zaka dinga tuƙawa. Shi ba a son yayi tauri kamar fura, shi ana son sa haka dai ruwa ruwa, da an sa a nono sai a dama shi. Saboda sinadarinsa yana amfani, tunda gero iya vitamin kuma iya amfani a cikin dukkan ɗan adam, hatta jariri ma. Yawwa, to shine muka haɗo shi muka kawo don mu nuna mutane saboda su san darajarsa da ci gabansa.
Wani abu da na gani kamar zogale, kamar yawwa, to na ga gwaɗoso.
Eh, gwaɗoso.
Na ga kamar zogale ne da dame dame a ciki.
To zogale ne da dankali. Akwai yar uwata da za ta yi ƙarin bayani a kai. To Matso.
Salamu alaikum, sunana Nafi na CD, memba na ƙaramin kwamitin nune-nunen kayan al'adun gargajiya. A wannan biki da ake na kalankuwa, shine mun kawo kayayyakin da mutanenmu suka sarrafa irin na da, amma an ɗan zamanantar da su a namu tsarin fiye da yadda aka saba ganin su na gargajiya zuriya. Yanzu kamar abin da kuke iya gani a nan, muna da kayan aikin taɓo, tangaran, shine irin wannan misali. Yawa, shi wannan aikin taɓo ne wanda ya gan shi ya san tangaran ne da muke amfani da shi. Wanda da wannan taɓon ana sarrafa abubuwa da dama wanda mutane suna amfani da su ba su san da taɓo suke amfani ba. Yanzu misali kamar masan tangaran da muke amfani da shi a gidajenmu, to duk taɓo ne. Yawa, bayan masan tangaran akwai kuma tile da muke amfani da shi, akwai na bango, akwai na ƙasa. To dai da taɓon nan da ake sarrafa a yi randa da tulu da tukunyar ƙasa, da shi ne ake sarrafa a yi wannan. To shi ne wannan mu kuma muka kawo tangaran na cin abinci da kuma kofunan shan shayi, duk na taɓo ne da aka yi amfani da su a wurin nan. Wannan kun gani ɗaya daga cikin kofunan ne da aka yi na taɓo da 'yan uwansu. Wannan shine jug wanda za a zuba, zai shayar da kofuna kamar guda huɗu haka, shi ma saiti ne. Bayan su akwai irin tangaraye na wutar lantarki da ake gani a saman pole. Wannan 'yan tangarayen su ma taɓo ne aka sarrafa su aka yi. Bayan wannan kuma muna da akushi. Kamar yadda kowa ya sani, akushi dama shine tsohon kwano na amfani da shi da mutanen da suke amfani da shi. Akwai na tuwonsa, akwai na miyarsa, wanda shi akushi yana iya riƙe abinci ba tare da ya lalace ba. Zai iya kwana 2 bai yi komai ba, wanda yau da gobe ana amfani da shi sai ya ƙara kyau, yana shining, amma yakan ɗan yi baƙi, kuma yana jimawa kafin ya lalace. Wanda akushi aƙalla in kana amfani da shi za ka iya amfani da shi sama da shekara 20, in dai ba fashewa ya yi ba ko gara ta ci, sai shekara 20 ana amfani da shi. Bayan wannan kuma akwai abin wuya kamar murjani da aka sani, wanda da ake amfani da shi duwatsu ne kawai ake amfani da su. To a yanzu murjanin a zamanance ana ƙara masa da wasu 'yan duwatsu yadda zai tafi da zamani, kuma an yi shi kamar imitation ne na ainihin murjani wanda matan da suke amfani da shi. Yanzu ga
Yawa, assalamu alaikum, sunana Khadija Ibrahim, CEO DJ Designs Concept. Na kawo flower vases ne na decoration din cikin gida, ga su kamar haka, wanda duka baki ɗayansu da hannu ake yin su. Flower vases ne, ga su nan wanda they are all handmade. Ga kuma key holders nan su ma da muka kawo su, duk key holders ne da duk aka yi su da hannu. Ga kuma hairpin ne wanda ake sa su a cikin mayafi aka yi rolling ko a sa yara ribbon, duka da hannu ake yin su. Ga kuma frames nan, duka muna yin frames. Su ma duk da hannu ake muna yi, muna koyarwa. Wannan sana'a ce da mata za su yi shi daga cikin gida, duk wacce ta koya insha Allah za ta samu alheri. Gode.
To kamar idan aka ce ana so a same ki bayan kammala wannan baje koli, ina za a same ki?
Ina nan a cikin garin Kano a Zoo Road nan a Shagari Quarters. Ga nambar wayata kamar haka: 081 038 87873.
To daga nan kuma masu baje kolin abincin gargajiya ne, ga sunan ana ta nuna abinciccika na Bahaushe wanda ya gada kaka da kakanni. Ita kanta mai bada wannan jawabai ko bayanai wadda ta kawo ta yi girka wannan abinci, za ku ga ta yi shiga irin yadda matan Hausawa na da suke yi, wato a yi zani da riga da mayafi duk da atamfar. To ga abinciccika nan kala-kala wanda aka yi ana ta nuna mana.
To na kawo tuwon alkama da miyar kuka, ba ma kawa ne ba, a nan duk muka yi su, da zoɓo rodo. Na yi dashishi da miyar kuɓewa, sai kwaɗon rama da farfesun rago, na yi hallaka kwabo da sandan ba'are.
To duka waɗannan abubuwa abincin Hausawa ne?
Duka abincin ƙasar Hausa ne, duka abincin Hausawa ne. Saboda in ka duba ka ga tuwon alkama, gashi alkama ce, wannan da rogo aka yi shi, sandan ba'are, hallaka kwabo kuma da gyaɗa, dashishi ma alkama ce, sai kwaɗon rama.
To din ka duba ka gani, duk abincin ƙasa Hausa ne.
Duka a nan ba kawowa muka ba, duka a nan muka yi su.
Duka a nan kuka yi?
Eh.
Kamar me da me aka yi?
Nan fura da nono ce, ga bakilawa, ga aya mai siga, ga kwaɗon dankali, ga roman daddawa. Wannan kuma shaye-shaye da romo. Ga tuwon ɓaure, ga Ɓaure, ga miyar gyaɗa, ga tsimi kuma.
Tuwon? Wannan menene?
Tsimi.
Tsimi na Na Hausa.
Hausa. Na Hausa da tsamiya ake yi, da citta da ɗan lemon tsami da kanumfari da barkono sosai. Yana da yaji.
To kamar shi wannan da me ake yin sa?
Bakilawa?
Eh.
Ana yin ta ne da kantu da gyaɗa, sai fulawa, sai kuma dafaffen siga irin na alkaki ake kwalalawa akan an gasa ta, gasa ta ake yi.
To shi wannan roman daddawa nama ne a ciki ko
Eh, da naman ƙaramar dabba ake yi. Sai a sa mai ya ji daddawa sosai da su kayan ƙanshi irin su kulla, fasakwari, citta da su citta mai 'ya'ya da su.
Kuma wannan abu fa?
To alhamdulillah, na kawo tuwon dawa na farko da miyar kuka da man shanu da nama, sannan na kawo kwalba da nono, sannan kuma ga kwaɗon yaɗiya, sannan kuma ga farfesun nama da daddawa, sannan kuma ga acamacen, sai kuma ruwan randa mai sanyi.
To kamar ita kwaɗon yaɗiya da me da me ake yi?
Ito kwaɗon yaɗiya ana yin ta da shi asalin ganyen yaɗiyar da kuma ƙuli-ƙuli da tumatir da albasa, sannan da ɗan gishirinka ko kuma abin ɗan sinadarin ɗanɗano, sannan kuma da ɗan mai kaɗan.
Masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke kawo muku na bikin kalankuwa ko kuma bikin baje kolin al'adu, sana'o'i, abinciccika na gargajiya na Malam Bahaushe. Ku kasance da gidan talabijin na Bakandamiya a koda yaushe domin ganin irin abubuwan mamaki da kayayyakin tarihi da tarihin Bahaushe da Hausawan duniya baki ɗaya. A madadin ni Jazuli Labaran Gwale nake cewa mu haɗa shiri na gaba.